Wa'alam, yace ka sani, anna sharafal mu'mini qiyamuhu bil layli. Daga cikin abin da ke nuna darajar ɗan adam a duniya, ka fito kowa na shakkar ka, ka fito kowa na haba haba da kai, ka fito kowa na tsoron ka, haibar ka Allah ya dinga nuna mutane kai wani dugu zaman zaki ne a cikin su. Wannan abun yadda Allah ke jawo wa mutum, wallahi sai yana qiyamul layli, inji mala'ika Jibrilu ya gaya wa Annabi Muhammadu. Wa'alam anna sharafal mu'mini qiyamuhu bil layli. Ya kai Annabi Muhammad, ka sani lalle darajar ɗan adam, kimarsa, martabarsa shine ya tashi da daddare ya dinga sallah. In kana wannan, wallahi tallahi, hatta mutane sai sun fara tsoronka. A dinga ganin ka tara alhalin baka da komai, a dinga ganin kana da ƙarfi alhalin babu ƙarfin, a dinga ganin kai ɗin nan wani kicima ne alhalin ba wani abu. Kawai sharaf ne da daraja da martaba da kima Allah ya ɗura a cikin fuskarka da cikinka da jikinka, al'umma suke ganin sa a haka, alhalin wallahi tallahi kai ba komai bane. Amma Allah zai nuna mutane kai wani ne, sai kowa ya dinga tunanin cewa ya za a yi tunkare kama tukunna. Wanda abin da ke jawo haka shine qiyamul laili. Allah ka ba mu ikon aikatawa. Wa alam, yace ka sani, anna sharafal mu'mini qiyamuhu bil laili. Daga cikin abin da ke nuna darajar dan adam a duniya, ka fito kowa na shakkar ka, ka fito kowa na haba haba da kai, ka fito kowa na tsoron ka, haibar ka Allah ya dinga nuna mutane kai wani dugu zaman zaki ne a cikin su. Wannan abun yadda Allah ke jawo wa mutum, wallahi sai yana qiyamul laili, inji mala'ika Jibrilu ya gaya wa Annabi Muhammadu. Wa'alam anna sharafal mu'mini qiyamuhu bil layli. Ya kai Annabi Muhammad, ka sani lalle darajar ɗan adam, kimarsa, martabarsa shine ya tashi da daddare ya dinga sallah. In kana wannan, wallahi tallahi, hatta mutane sai sun fara tsoronka. A dinga ganin ka tara alhalin baka da komai, a dinga ganin kana da ƙarfi alhalin babu ƙarfin, a dinga ganin kai ɗin nan wani kicima ne alhalin ba wani abu. Kawai sharaf ne da daraja da martaba da kima Allah ya ɗura a cikin fuskarka da cikinka da jikinka, al'umma suke ganin sa a haka, alhalin wallahi tallahi kai ba komai bane. Amma Allah zai nuna mutane kai wani ne, sai kowa ya dinga tunanin cewa ya za a yi tunkare kama tukunna. Wanda abin da ke jawo haka shine qiyamul laili. Allah ka ba mu ikon aikatawa. Wa alam, yace ka sani, anna sharafal mu'mini qiyamuhu bil laili. Daga cikin abin da ke nuna darajar dan adam a duniya, ka fito kowa na shakkar ka, ka fito kowa na haba haba da kai, ka fito kowa na tsoron ka, haibar ka Allah ya dinga nuna mutane kai wani dugu zaman zaki ne a cikin su. Wannan abun yadda Allah ke jawo wa mutum, wallahi sai yana qiyamul laili, inji mala'ika Jibrilu ya gaya wa Annabi Muhammadu. Wa'alam anna sharafal mu'mini qiyamuhu bil layli. Ya kai Annabi Muhammad, ka sani lalle darajar ɗan adam, kimarsa, martabarsa shine ya tashi da daddare ya dinga sallah. In kana wannan, wallahi tallahi, hatta mutane sai sun fara tsoronka. A dinga ganin ka tara alhalin baka da komai, a dinga ganin kana da ƙarfi alhalin babu ƙarfin, a dinga ganin kai ɗin nan wani kicima ne alhalin ba wani abu. Kawai sharaf ne da daraja da martaba da kima Allah ya ɗura a cikin fuskarka da cikinka da jikinka, al'umma suke ganin sa a haka, alhalin wallahi tallahi kai ba komai bane. Amma Allah zai nuna mutane kai wani ne, sai kowa ya dinga tunanin cewa ya za a yi tunkare kama tukunna. Wanda abin da ke jawo haka shine qiyamul laili. Allah ka ba mu ikon aikatawa. Wa alam, yace ka sani, anna sharafal mu'mini qiyamuhu bil laili. Daga cikin abin da ke nuna darajar dan adam a duniya, ka fito kowa na shakkar ka, ka fito kowa na haba haba da kai, ka fito kowa na tsoron ka, haibar ka Allah ya dinga nuna mutane kai wani dugu zaman zaki ne a cikin su. Wannan abun yadda Allah ke jawo wa mutum, wallahi sai yana qiyamul laili, inji mala'ika Jibrilu ya gaya wa Annabi Muhammadu. Wa'alam anna sharafal mu'mini qiyamuhu bil layli. Ya kai Annabi Muhammad, ka sani lalle darajar ɗan adam, kimarsa, martabarsa shine ya tashi da daddare ya dinga sallah. In kana wannan, wallahi tallahi, hatta mutane sai sun fara tsoronka. A dinga ganin ka tara alhalin baka da komai, a dinga ganin kana da ƙarfi alhalin babu ƙarfin, a dinga ganin kai ɗin nan wani kicima ne alhalin ba wani abu. Kawai sharaf ne da daraja da martaba da kima Allah ya ɗura a cikin fuskarka da cikinka da jikinka, al'umma suke ganin sa a haka, alhalin wallahi tallahi kai ba komai bane. Amma Allah zai nuna mutane kai wani ne, sai kowa ya dinga tunanin cewa ya za a yi tunkare kama tukunna. Wanda abin da ke jawo haka shine qiyamul laili. Allah ka ba mu ikon aikatawa. Wa alam, yace ka sani, anna sharafal mu'mini qiyamuhu bil layli.
Daga cikin abin da ke nuna darajar ɗan adam a duniya, ka fito kowa na shakkar ka, ka fito kowa na haba-haba da kai, ka fito kowa na tsoron ka, haibar ka Allah ya dinga nuna mutane kai wani dugu zaman zaki ne a cikinsu. Wannan abin yadda Allah ke jawo wa mutum, wallahi sai yana ƙiyamun laili, in ji mala'ika Jibrilu ya gaya wa Annabi Muhammadu. Wa'alam anna sharafal mu'mini qiyamuhu bil laili. Ya kai Annabi Muhammad, ka sani lalle darajar ɗan adam, kimarsa, martabarsa shine ya tashi da daddare ya dinga sallah. In kana wannan, wallahi tallahi, hatta mutane sai sun fara tsoronka. A dinga ganin ka tara alhalin baka da komai, a dinga ganin kana da ƙarfi alhalin babu ƙarfin, a dinga ganin kai ɗin nan wani kicima ne alhalin ba wani abu. Kawai sharaf ne da daraja da martaba da kima Allah ya ɗura a cikin fuskarka da cikinka da jikinka, al'umma suke ganin sa a haka, alhalin wallahi tallahi kai ba komai ba ne. Amma Allah zai nuna mutane kai wani ne, sai kowa ya dinga tunanin cewa ya za a yi tunkare kama tukunna. Wanda abin da ke jawo haka shine qiyamul laili. Allah ka ba mu ikon aikatawa. Wa alam, ya ce ka sani, anna sharafal mu'mini qiyamuhu bil laili. Daga cikin abin da ke nuna darajar ɗan adam a duniya, ka fito kowa na shakkar ka, ka fito kowa na haba-haba da kai, ka fito kowa na tsoron ka, haibar ka Allah ya dinga nuna mutane kai wani dugu zaman zaki ne a cikin su. Wannan abin yadda Allah ke jawo wa mutum, wallahi sai yana qiyamul laili, in ji mala'ika Jibrilu ya gaya wa Annabi Muhammadu. Wa'alam anna sharafal mu'mini qiyamuhu bil laili. Ya kai Annabi Muhammad, ka sani lalle darajar ɗan adam, kimarsa, martabarsa shine ya tashi da daddare ya dinga sallah. In kana wannan, wallahi tallahi, hatta mutane sai sun fara tsoronka. A dinga ganin ka tara alhalin baka da komai, a dinga ganin kana da ƙarfi alhalin babu ƙarfin, a dinga ganin kai ɗin nan wani kicima ne alhalin ba wani abu. Kawai sharaf ne da daraja da martaba da kima Allah ya ɗura a cikin fuskarka da cikinka da jikinka, al'umma suke ganin sa a haka, alhalin wallahi tallahi kai ba komai ba ne. Amma Allah zai nuna mutane kai wani ne, sai kowa ya dinga tunanin cewa ya za a yi tunkare kama tukunna. Wanda abin da ke jawo haka shine qiyamul laili. Allah ka ba mu ikon aikatawa. Wa alam, ya ce ka sani, anna sharafal mu'mini qiyamuhu bil laili. Daga cikin abin da ke nuna darajar ɗan adam a duniya, ka fito kowa na shakkar ka, ka fito kowa na haba-haba da kai, ka fito kowa na tsoron ka, haibar ka Allah ya dinga nuna mutane kai wani dugu zaman zaki ne a cikin su. Wannan abin yadda Allah ke jawo wa mutum, wallahi sai yana qiyamul laili, in ji mala'ika Jibrilu ya gaya wa Annabi Muhammadu. Wa'alam anna sharafal mu'mini qiyamuhu bil laili. Ya kai Annabi Muhammad, ka sani lalle darajar ɗan adam, kimarsa, martabarsa shine ya tashi da daddare ya dinga sallah. In kana wannan, wallahi tallahi, hatta mutane sai sun fara tsoronka. A dinga ganin ka tara alhalin baka da komai, a dinga ganin kana da ƙarfi alhalin babu ƙarfin, a dinga ganin kai ɗin nan wani kicima ne alhalin ba wani abu. Kawai sharaf ne da daraja da martaba da kima Allah ya ɗura a cikin fuskarka da cikinka da jikinka, al'umma suke ganin sa a haka, alhalin wallahi tallahi kai ba komai ba ne. Amma Allah zai nuna mutane kai wani ne, sai kowa ya dinga tunanin cewa ya za a yi tunkare kama tukunna. Wanda abin da ke jawo haka shine qiyamul laili. Allah ka ba mu ikon aikatawa. Wa alam, ya ce ka sani, anna sharafal mu'mini qiyamuhu bil laili. Daga cikin abin da ke nuna darajar ɗan adam a duniya, ka fito kowa na shakkar ka, ka fito kowa na haba-haba da kai, ka fito kowa na tsoron ka, haibar ka Allah ya dinga nuna mutane kai wani dugu zaman zaki ne a cikin su. Wannan abin yadda Allah ke jawo wa mutum, wallahi sai yana qiyamul laili, in ji mala'ika Jibrilu ya gaya wa Annabi Muhammadu. Wa'alam anna sharafal mu'mini qiyamuhu bil laili. Ya kai Annabi Muhammad, ka sani lalle darajar ɗan adam, kimarsa, martabarsa shine ya tashi da daddare ya dinga sallah. In kana wannan, wallahi tallahi, hatta mutane sai sun fara tsoronka. A dinga ganin ka tara alhalin baka da komai, a dinga ganin kana da ƙarfi alhalin babu ƙarfin, a dinga ganin kai ɗin nan wani kicima ne alhalin ba wani abu. Kawai sharaf ne da daraja da martaba da kima Allah ya ɗura a cikin fuskarka da cikinka da jikinka, al'umma suke ganin sa a haka, alhalin wallahi tallahi kai ba komai ba ne. Amma Allah zai nuna mutane kai wani ne, sai kowa ya dinga tunanin cewa ya za a yi tunkare kama tukunna. Wanda abin da ke jawo haka shine qiyamul laili. Allah ka ba mu ikon aikatawa. Wa alam, ya ce ka sani, anna sharafal mu'mini qiyamuhu bil laili. Daga cikin abin da ke nuna darajar ɗan adam a duniya, ka fito kowa na shakkar ka, Ka fito kowa na haba-haba da kai, ka fito kowa na tsoronka, haibar ka Allah ya dinga nuna mutane kai wani dugu zaman zaki ne a cikinsu. Wannan abun yadda Allah ke jawo wa mutum, wallahi sai yana kiyamul laili, in ji mala'ika Jibrilu ya gaya wa Annabi Muhammadu. Wa'alam anna sharafal mu'mini qiyamuhu bil laili. Ya kai Annabi Muhammad, ka sani lalle darajar ɗan adam, kimarsa, martabarsa shine ya tashi da daddare ya dinga sallah. In kana wannan, wallahi tallahi hatta mutane sai sun fara tsoronka. A dinga ganin ka tara alhalin baka da komai, a dinga ganin kana da ƙarfi alhalin babu ƙarfin, a dinga ganin kai ɗin nan wani kicima ne alhalin ba wani abu. Kawai sharaf ne da daraja da martaba da kima Allah ya ɗura a cikin fuskarka da cikinka da jikinka, al'umma suke ganin sa a haka, alhalin wallahi tallahi kai ba komai ba ne. Amma Allah zai nuna mutane kai wani ne, sai kowa ya dinga tunanin cewa ya za a yi tunkare kama tukunna. Wanda abin da ke jawo haka shine qiyamul laili. Allah ka ba mu ikon aikatawa. Wa alam, ya ce ka sani, anna sharafal mu'mini qiyamuhu bil laili. Daga cikin abin da ke nuna darajar dan adam a duniya, ka fito kowa na shakkar ka, ka fito kowa na haba haba da kai, ka fito kowa na tsoron ka, haibar ka Allah ya dinga nuna mutane kai wani dugu zaman zaki ne a cikin su. Wannan abun yadda Allah ke jawo wa mutum, wallahi sai yana qiyamul laili, in ji mala'ika Jibrilu ya gaya wa Annabi Muhammadu. Wa'alam anna sharafal mu'mini qiyamuhu bil laili. Ya kai Annabi Muhammad, ka sani lalle darajar dan adam, kimarsa, martabarsa shine ya tashi da daddare ya dinga sallah. In kana wannan, wallahi tallahi hatta mutane sai sun fara tsoronka. A dinga ganin ka tara alhalin baka da komai, a dinga ganin kana da ƙarfi alhalin babu ƙarfin, a dinga ganin kai ɗin nan wani kicima ne alhalin ba wani abu. Kawai sharaf ne da daraja da martaba da kima Allah ya ɗura a cikin fuskarka da cikinka da jikinka, al'umma suke ganin sa a haka, alhalin wallahi tallahi kai ba komai ba ne. Amma Allah zai nuna mutane kai wani ne, sai kowa ya dinga tunanin cewa ya za a yi tunkare kama tukunna. Wanda abin da ke jawo haka shine qiyamul laili. Allah ka ba mu ikon aikatawa. Bil laili. Daga cikin abin da ke nuna darajar dan adam a duniya, ka fito kowa na shakkar ka, ka fito kowa na haba haba da kai, ka fito kowa na tsoron ka, haibar ka Allah ya dinga nuna mutane kai wani dugu zaman zaki ne a cikin su. Wannan abun yadda Allah ke jawo wa mutum, wallahi sai yana qiyamul laili, in ji mala'ika Jibrilu ya gaya wa Annabi Muhammadu. Wa'alam anna sharafal mu'mini qiyamuhu bil laili. Ya kai Annabi Muhammad, ka sani lalle darajar dan adam, kimarsa, martabarsa shine ya tashi da daddare ya dinga sallah. In kana wannan, wallahi tallahi hatta mutane sai sun fara tsoronka. A dinga ganin ka tara alhalin baka da komai, a dinga ganin kana da ƙarfi alhalin babu ƙarfin, a dinga ganin kai ɗin nan wani kicima ne alhalin ba wani abu. Kawai sharaf ne da daraja da martaba da kima Allah ya ɗura a cikin fuskarka da cikinka da jikinka, al'umma suke ganin sa a haka, alhalin wallahi tallahi kai ba komai ba ne. Amma Allah zai nuna mutane kai wani ne, sai kowa ya dinga tunanin cewa ya za a yi tunkare kama tukunna. Wanda abin da ke jawo haka shine qiyamul laili. Allah ka ba mu ikon aikatawa.